Ayoyi da suke magana akan abin da ya shafi Annabi Musa da Haruna da kuma gwagwarmaya da Fir'auna da abin da ya shafi mabiya Fir'auna. To da yake muka ce Allah yana ta ɗauko mana darussa ne a ciki wanda za mu ɗauka mu gane cewa dukkanin annabi yana da wasiyi, kuma wasiyin yana da wasiyai misali. To sai zaman tana cewa muka kammala maganar Annabi Musa satin da ya wuce, sai da abubuwan da muka ji dai a ciki an ji, sai fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu daman aiki da misali abin da muka ji a ciki. To satin da ya wuce kuma sai Allah ya juya magana ya koma kan abin da ya shafi Annabi Ibrahim alaihi salam. Yake cewa Allah Maɗaukakin sarki kuma sai ya ce, da yake satin da ya wuce mun haɗa ma da aya, mun koma baya ne don mu ɗauko ƙissar ita ma daga farkonta. Sai Allah ta'ala ƙala subhanahu wa ta'ala ya ce da manzo Allah, watulu alaihim ya Muhammad, ya Muhammad, karanta musu naba Ibrahim, labarin Annabi Ibrahim, ai khabaruhu, fa innahu shajaratul anbiya, shine tushe majingina marja'it taqalidi na annabawa, shiwa Annabi Ibrahim alayhi salam. Wa bihi iftikharul arab, da shi kuma Laraba suke alfahari, sai abuna Ibrahim alayhi salam. Wa fihi tasliyatul laka, kuma a ciki akwai rarrashi a gare ka, wa idatan liqaumika, da kuma wa'azi ga mutanenka. Idh qala li abihi ay ammihi wa qaumihi, da mutanen amminsa. Ha gani ko wane ne sarki a garin Makka lokacin manzon Allah? Abu Jahal. Me matsayinsa wajen annabi? Amman annabi ne ko? Da su Abu Lahab amman annabi ne. To da ya miƙe ya fara yi, manyan garin gaba ɗaya suna da alaƙa da mahaifinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara wa'azi yana inkari, aka ce to wannan kuma wani irin addini ne, jayayya da iyaye? Wannan ya zo ya koya mutane gaba da iyaye. Sai Allah ya ce watul alaihim naba Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi. Ka gani ko lokacin da yake cewa shi ma babansa, ammansa, dan uwan mahaifinsa Azara. Ka gani ko? To shine aka ce mai shi Azara din ma a yaran su ana nufin ammi. A yaran sa Annabi Ibrahim Azara din ammi dake nufi, dan uwan uba a yaranta. Kuma wani kaunin har a masaluka suna ce masa tara. Iz qala li tarihi, tarihi ma yana nufin ammi, li tarahu. Shehu Abdullahi na Gwandu ma ya kawo shi a cikin wasu littafinsa na tarihi da ya kawo, da yake kawowa, amma da wata waƙa da ya kawo batun sai dai Abi Talib ya kira shi da tara Muhammadin, kamar amminsa. To shine aka ce masu yi maka gori, karanta musu labarin Ibrahimu, alhalin kuma suna tinƙaho da cewa Annabi Ibrahimu nasu ne. Ka gani ko? To shine sai yake cewa da manzon Allah haka. To kaga amma a nan gurin su sun fi danganta abin da ammin annabi sai ya je Abi Talibi. Amma jagoran masu jayayya da manzon Allah ne shi Abi Talib? Yawwa, waye jagoran masu jayayya da manzon Allah? Shine abin da ya shafa Abu Jahil da Abu Lahab. Ka gani ko? Su ne suke jayayya. To in ma an maka gori kana faɗa da iyayenka, to su Laraba ga ya musu ba kai ne na farko in faɗa da ammi, ɗan uwan uba, faɗa da shi ko dan an gaya masa gaskiya zai zama da cewa akwai tasgaro a tarbiyyar mutum ko na ƙasu. Ka gani ko? To shine sai Allah ta'ala ce karanta musu fihi tasliyatul laka, ai akwai rarrashi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi, saboda surutan da ake a gari yana wa iyayensa rashin kunya. An lura duk inda aka ya ce to kai ina kai ina mutumin da iyayensa ma rashin kunya ce masa batattu ne. Kai ya Rasulullah, assalamu alaika. Gani ko? Wa izatan liqaumika, kuma wa'azi ne ga mutanenka, su ma su ɗauki darasi. Idh qala li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa da amminsa wa qaumihi, da mutanen ammin nasa, ala wajhil inkari, ta fuskacin yana inkarin sa alaihim, cewa mata abuduna, ai ayi shay'in ta'budun, wannan wani irin abu ne kuke bautawa min dunillah, ba Allah ba? Qalu na abudu asnaman, suka ce suna bautan gumaka ne. Fa nadhallu laha akifina, kuma abada ba gudu ba ja da baya za mu tabbata a cikin bautarta. Ai fa nadhallu laha musalliyina, ita za mu dinga yau ibada, musalliyina daman bauta. Ka gani ko? An Ibn Abbas, daga Ibn Abbas ke cewa wakila wani kauli an ce ma'anahu wa nuqimu ala ibadatiha, za mu dawwama, za mu sami istiqama akan bautarta, Mudawamina, muna masu dawwama akai. Qala Ibrahim alaihi salam: hal yasma'unakum, ai hal yasma'una du'a'akum? Wa'annan kuma da kuke bauta suna jin abin da kuke faɗa? In kun yi roƙo kun ce musu mu dai za mu je Allahumma ghafir lana dhunubana, ku kuma ya kuke cewa? Duk ma abin da in kun faɗa din da yadda da ma kuka faɗa suna ji? Ka gani ko? Sai yake cewa iz da'u iz tad'una, yayin da kuke faɗin suna jin ku. Mu ko Allah ta yi mana fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni yawwa ujibu da'watad da'i idza da shine iz tad'u. Duk lokacin da kake magana, dare ne da rana ne da yaushe ne, ba la ta'khudhu sinatun wala nawm, bai hutu, kullu yawmin huwa fi sha'an. To duk lokacin da kuka kira su za su ansa. Kuna gida, kuna gaban su, kuna rami, kuna cikin kunci, kuna cikin daɗi, kuna cikin buƙata, kuna. Annabi Ibrahim ya gaya masa haka. Ma'anahu hal yastajibuna du'a'akum idza da'awtumuhum, suna amsa muku addu'a in kun roƙa, shikenan a dunkule. Aw yanfa'unakum, ko kuma za su amfanar da ku idza abattumuhum, in kuka bauta musu suna amfanar da ku, ibada tana amfanar da ku. Aw yadurrun, ko kuma za su iya cutar da ku in taraktum ibadataha, in kuka babbautota. Wa fi hadha bayanin anna dina innama yuthbitu bil hujja. Wannan bayani ne akan cewa addini bai yiwuwa sai da hujja. Me addalilin da yasa kake yin kaza? Me addalilin kaza? Me addalilin? Kamar littafi da aka rubuta da la'irar shara'i ko hujjoji na kaza da Allah ya ce ga dalili kaza da kaza ko abin nan allura. Walau la zalika lam yuhajihum Ibrahim alayhi da ba dan addini sai da hujja ba, to Annabi Ibrahim da bai kafa musu hujja da wannan ba, hadal hujjat, da wayannan hujjoji inda yake cewa suna amfanar da ku in kun bauta musu, kuma sannan har wala yau in ba ku bauta suna cutar da ku. Yanzu misali taɓarɓarewar rayuwa da muke a ciki a yanzu a duniya kaco kaf, a lara asiha mu nan mutanen Najeriya, halin da ake ciki, kowa ka tambaya me zai ce? An bar Allah. An lura, an bar Allah. To kaga ashe barin Allah shi yana cutar da bawa, in kuma ka bi shi ya amfane ka. Ka gani ko? To a abin nan waya durrun, ko za su rishin bin nasa zai cutar da ku. Yanzu mu rishin bin Allah ba ya cutar ba? Inda za a bi Allah ba lokacin Dan Fodiyo da suka bi Allah ya yanzu Iran da suke bin Allah ya ka gani? Ai sun amfana ko? To haka yake. To shi ke cewa shi bin gunki in kun bi shi zai amfanar da ku ko kuma zai cutar da ku rishin bin nasa? Ka gani ko? To wannan tambaya ce Annabi Ibrahim ya ajiye musu, wanda su ma sun san cewa eh ba haka ba ne, gunkin ma alal akalla ma su suka yi shi, da yin sa da rishin yin sa duk ɗaya a wajen su. Qalu, sai suka ce bal wajadna aba ana kadhalika, mu ma kawai dai iyayen mu muka tara haka suke yi, saboda haka ban ba za ka canza mana addini ba kamar ga iyayen mu suke. Wa hadha ikbarun an taqlidihim aba'ahum, wannan labari ne suke bai Annabi Ibrahim cewa suna taqlidi ne da iyayensu fi ibadatil asnam, wajen bautar gumaka, ba wata hujja. A gani ko? Wanda aka hana mu hatta imani da la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi, haramun ne ga mutum ya yi shi saboda babansa ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Inda babansa din bai imani da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ba, me zai? Kaga zai yi abin da babansa ne yake yi kenan. To haramun ne imani na idafa, imanin danganawa cewa ana muslimun li'anni wajadtu abi muslimun, ko wajadtu abi wa ummi muslimani, ko daɗa dai ya kaga yana addini ne saboda babansa musulmi, ba dan wata hujja irin wanda ana ba sai kafa. Me yasa ake bauta Allah? Me yasa kai ka yarda da Allah shi kaɗai ne? Bai da hujja ta ƙashin kansa, hujjarsa babana haka yake. Me yasa kake shi'a? To ni duk gidan nan tafi gidan mu haka ake, kuma ba abin da zai sa ni na abun kunya ne ma a ce duk gidan mu yan shi'a ne, ni kaɗai ni kuma ba shi'a nake ba. Ayya, mutum ya asara rayuwarsa. Kowane addini shi yasa ga a cikin itikadi na shi'a ba a takurawa mutum. ‘Ya'ya dole su yi abin da ke za dai a ba su ilimi, amma ka tirsasa ya ɗanka ka ce dole sai ya yarda Imamu Ali shi ne wasiyin, a da ilimi ake faɗa, a gamsar da shi da ilimi ya yardu, amma ba da inda rigima ne to fa bai fa imani da Ali ne wasiyin annabi ba, kuma in je lahira yana da matsala, yayi ne karhan. To shi kuma ana so ne a yi shi tsau'an ba karhan ba, mutum ya yi cikin daɗin rai da bisa yaddarsa. Ƙarshen demokuraɗiyya kenan. La ikraha fid din kad tabayyana rushd min al-ghayy. An lura babu tilar a addini, daidai ta bambanta da ba daidai ba, shine kad tabayyana rushd min al-ghayy. Wa man yakfur bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan fisama laha wallahu samiun alim. To kun ji abin da ya shafi falsafa na Annabi Ibrahim salamullahi alai.
Kai to sun ce masa wai iyayensu ne sai gari. To kaga masu addinin iyaye, addinin nan ku koda Shi'a ne, ka san addini mai garanti kenan daga Allah, suna daga Allah. Ka gani ko? Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bari'a. Aka ce suwa? Allah, manzo Allah ya ce hum aliyun wa shi'atuhu. An lura? Amma ba duk in ba sunan Shi'a ba wani suna da Allah ta'ala a cikin Alqur'ani ya ambace shi, babu. A gani ko? Yawwa. To shine yake cewa wajadna aba'ana kadhalika yaf'aluna, wa hadha ikbarun an taqlidihim aba'ahum fi ibadatul asnam. Qala Ibrahim alaihi salamu munkaran ko munkiran alaihim at-taqlida. Annabi Ibrahim yana mai inkarin wannan koyi da iyayensu da suke wajen bautar Allah. Kala sai ya ce musu afara'aytum ma kuntum ta'budun, ai allazi kuntum ta'buduna min al-asnam antum al'ana, ku a yanzu, wa aba'ukum al-aqdamuna, da iyayenku da suka wuce. Afara'aytum ma ta'buduna antum wa aba'ukum al-aqdamuna, ce to kun ga wannan abun mata, ku lura da ma yake cewa, saboda me? Hoge ne, gaira aqil ne. A irin wannan abin nan istilaha din ne Fir'auna ya ɗauka ya ce da Musa wa ma rabbul alamin, ne Ubangiji? Saboda yi kuma ya wulakanci, ya san Allah da man ya kamata ya ce wa man rabbu, amma ya ce wa ma rabbul alamin, waye kuma haka me ai ubangijin talikai? To shine kaga zaka Annabi Ibrahim da haka yake, saboda haka language din annabawa, saboda rena hankalin wanda ake bauta din. To shi ma Fir'auna ya rena hankali, amma da ya je makura ya ce amantu billazi, bai ce amantu bima amana bihi banu, saboda yanzu wai girma yake ya bare dan jinjina Ubangiji. Ka gani ko mala'ika ya ce al'an yanzu kuma magana haita min qablu wa kunta minal mufsidina. To shi da sai yake cewa ikbara an taqlidi abaihim, yake cewa mun abin nan, ai allazi kuntum ta'buduna min dunillahi, ai al asnam, wanda kuke bauta ɗin nan, wanda ba ku da wani izini, umarnin bautar daga wani Allah ne, ba daga Allah kuka samu ba. Me yasa aka ce min dunillahi kuke bauta musu? Eh, ana fassarawa ghairillah, ba Allah ba, da kuma min da umarni ba daga Allah ba. Ai misali da gunki da wani, yanzu misali ba akwai wani sahabin annabi da ya je ya samu Hajar Aswad yake magori, ba dan na ga annabi ya sumbance ka da ban sumbance ka ba, dutse ne ba kai irin sauran duwatsu. To me yasa ake zuwa a kewaya Hajar al-Aswad har a sumbance shi, a shafa shi, a shafa a jiga? Saboda me ake yi? Saboda Allah ne ya ce a yi, ko ba ga lura ba? Amma kuma ga duwatsu a Maka rututu, sauran ba a musu, wasu ma sun bi shi girma da tudu, amma su ba a musu. Me yasa? Allah bai ce a yi ba. To kuma har yanzu kaga Wahabiya an sana da jin cewa ana bautar dutse, in ka je ka shafa ko kai menene da waye da sauransu. An lura haka ziyarar kabarin manzon Allah an je na ma shirk. To amma Allah ne ya ce mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To ba min dunillahi ba ne muka samu umarni, amma da wani ne kawai ya tsara mana. To shi ma nan ta abuduna min dunillahi ɗin nan akwai batun wani Allah, akwai kuma batun cewa ba da umarnin Allah ba. Lokacin da mala'iku, Annabi Ibrahim ya lissafa tun daga annabi zuwa sahibul asar wa zaman, Allah ta'ala ya ce da mala'iku usjudu li Adama. Wa ake sujada? Su ma san cewa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ya ada. Tunda su masallatai ma da suke cewa. Na ga wani kwanaki shi malamin Arabiya ne, wai yana cewa yana tabbatar da amma ai masallatai ake nufi da tasrifi kaza kaza, ba ana nufin bigiran sujuda ba ne. Wai shi ba kwanaki ne magana ba ne, ce shi ina ruwan Qur'ani da wani sarfin ka, sai ka gama sarfin ka ya sarrafa ka a kalma, kuma dole ka bi shi. Haka ne, ba ruwan Qur'ani da sarfin ka, ba ruwansa da wani irabin ka. Yanda ya zo ɗin nan annabi ya ce kaza ake nufi, to shikenan kawai ka aje wani sarfi a sarrafa. Haka ne ko? Ko su ma ba suna da suna mai jimudin suna ba, da ajuwabi da wane mai suna mai illa, wani irin illa, saboda bai lankwasuwa. To in ka ce masarrafi ka sarrafa. To haka aka ce masajid, wannan guraren guda bakwai su ne ake nufi da masajid, kuma shikenan haka yayan annabi suka fassara. Ka gama irabin ka muna jin ka da wani tasrifin ka. Haka ne ko? To saboda haka sai ya zama Allah ta'ala ya ce da mala'iku usjudu li Adama fasajadu, kuma suka yi sujuda, sujuda sosai irin ta sallah. Yanzu sun bauta Adam, eh sun bauta Adam, amma da umarni daga wa? Minallahi. To innal ladina ta'buduna min dunillahi, ashe kaga akwai wanda za a iya girmamawa ta sigar wannan abun na bautan Allah ta'ala ne, amma kuma Allah ta'ala ne ya ce a yi wannan abun. To kuma idan kai shi kuma yanzu ba wannan ɗin ka bauta ba, Allah ka bauta, saboda ƙarƙashin umarnin Allah ne. Yanda dutsen inna Safa wal Marwa Min sha'airillah wa man hajjar baita wa itamara, da sauran ayoyi duk da aka kawo mana akan wannan hujjojin. Kaga wannan duk da umarnin Allah ne, amma yanzu dubi dutsen zuba, dubi girmansa. A ina ga wancan dutsen na Safa da Marwa da ake zuwa Hajar al-Aswad ko dutsen zuba da waye, ka gani ko in ka zuba da gudu sai ka gaji kan zagaya shi. Amma shi ba a ce a zo a gaida shi ba, a zai a zo a bauta Allah a gaida. To kaga shi akwai dalili, ba girman jiki ne na dutse tudu ko a kawai Allah ne ya ce a yi, ko mun kankan dutsen nan kuma a yi. Yasa dan Kaddabo yake cewa ba dan Allah ne, ba dan na ga annabi yana sama kai din me duk ga duwatsu nan da suka fi ka. An lura? To wannan wata magana ce ta daban, kar mu shiga cikin da ko da shi kenan zai ke ce mana abin nan wanda kuke bauta ba da umarnin Allah ba, ka gani ko, min al asnam, daga gumaka, antum ku al'ana yanzu da kuke bauta, wa aba'ukum al aqdamuna, da kuma wanda iyayenku suka bauta kafin ku, ai al mutaqaddimuna, ai wallazi kana aba'ukum ya'buduna, da wa'anda ma iyayenku suka kasance suna bautawa, a gani ko. Wa inna ma dakhala lafzatu kana li'annahu jam'un bainal hali wal madi. Ya sa kalmar kana dai saboda jam'i ne tsakanin hali da madi. Yace fa innahum aduwwulli, aduwwulli, su maƙiyana ne, ka gani ko, ba zan bauta musu ba, ba ni ba su, illa rabbal alamin. Kaga la ilaha illallah ai ta fita ana, la ilaha illallah ko ta fita ana, yake cewa illa rabbal alamin, ba zan bauta musu ba, bauta ta kadai ga rabbal alamin zan yi. Faqala alladhi khalaqani, sai ce inda za su ce wane ne kuma rabbal alamin ko wa man rabbal alamin, ai haka shi can Fir'auna ya ce da Musa. To shi ma da ya ce illa rabbal alamin, huwa ubangijin talikai, kamar in sun ce masa waye kuma ubangijin talikai, sai ya ce allazi khalaqani, wanda shine yayi ni yaqinan, kuma yayi ku. In kuma ku kuna da wanda yayi ku, in kuma kan da waɗannan da kuke bauta su suka yi, a mu ma ai mu muka sassaka su. Ce okay, to ni wanda yayi ne nake nufi. Wa akhrajani min al-adami, ya fidda ni daga babu, da ba ni, yayi ni ilal wujudi, ya samar da ni zaman ina cikin sabammu. Wa huwa yahdini ay yurshidni ila ma fihi najati, kuma shine yake gwada min abin da zan yi wanda in yana da amfani a gare ni duniya da lahira. Ka gani ko? Wakila wani kauli aka ce allazi khalaqani li ta'atihi, ka gani ko, ai allazi khalaqani, wanda ya halice ni li ta'atihi, dan nabi shi, dan ya ce min in yi in yi, ya ce in bari in bari, kuma dan hakan ya halice ku, tunda ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To kuma ita bauta ita ce a ce kayi kayi, ka bari ka bari. To haka Annabi Ibrahim ya ce fa huwa yahdini ila jannatihi, kuma shine yake shiryar da ni zuwa aikin da zan in je aljanna. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqini, wanda shine yake ciyar da ni ya shayar da ni. Shi ma ma'anarsa wanda shine ya samar da abincin da nake ci. Ko da an yi shinkafa 'yar gwamnati, ita ta halice ta? Waye ta? To ashe da 'yar gwamnatin da ita talakan da ɗaya ce, duk halittar Allah ce. Illa iyaka gwamnati ta yi ma ta sa wani chemical ta wanke ta yi dan wayo, amma dai na Allah ne. In ta isa ta yi ta shinkafar ta roba ko ta yi shinkafar ƙarfe, ai ka za ta furke ciki ko yau. Na gani? To shi da Annabi Ibrahim ne yake gwada musu wanda shi ne ya samar da abincin da nake ci, wa yasqini, shi ya samar min da ruwan da nake sha, in na sha shi ya shayar da ni, kuma da yaddarsa ne nake shan ruwan ya shiga cikina, da yaddarsa ne in na sha yake maganin kishirwa, ba dan ruwa yana maganin kishirwa ba. Adama tasiri bi tabi'a kenan. Abincin ma ba dan shi yana ko a'a, da yadda Allah ne nake koshi, tunda mun ga waɗanda za su ci su ci iyakansu amma ba sa koshi. A gani ko? Wani ma an yi shi Yuni zai ci. Yanzu dubi kaza, duk inda za ta zaga gobe ba. To me yasa haka? Ashe ka ga ba ci ne koshi ba, da yadda to kuma ita kanta an yi ne da zan mana aya, da Allah ya ga dama Allah ya kiyaye sai mai da mutane haka, duk inda ka zaga saka kake a baka. A gani ko? To shine ga ta kuma ya karama, amma wuri za ta yana ci ba ka gani a jikin ta ba. A gani? To shine da saboda haka yake cewa shine yake ciyar da ni in ci da yaddarsa, in koshi da yaddarsa, ya shayar da ni da yaddarsa, in koshi da yaddarsa. Wa idza maridtu, lokacin da na yi rashin lafiya kuma, fa huwa yashfini, shine yake warkar da ni ya bani lafiya. Ka gani ko? Bai ce wa idza maradani ba, in ya rashin lafiyantar da ni, a'a, Rashin lafiya, ni ne nake rashin lafiya. Ta dalilin me? Ta iya ta hanyoyin abubuwan da na ci, ladabi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ja shi ma ya ce in na yi rashin lafiya kuma sai ya bani abin da ya shafi lafiya. Sannan abin nan waya fa'alu ma yasihu badani, sai ya yi abin da jikina zai dawo daidai. Wallazi yumituni, kuma shine wanda yake kashe ni, wa yuhyini, ya raya ni. Ana cewa in mutuwa ta zo zan tafi lahira ranar kiyama, kuma har wala yu shine zai tada ni da yadda ne. Wa ma kana nafsa an tamuta illa bi idnillah kitaban mu'ajjala. Sannan kuma shine zai tashe ni gobe kiyama. To sannan yumituni fi'lin mudari'i ne ai, summa yuhyini, sannan ya raya da ni. Kaga fi'lin mudari'i ne mutakarriri ba mace. To shine ake kwatanta shi da bacci da tashi. Ko da dare shi ya karɓi rayuwar mu, kuma yanzu shi ya tada mu muka fito neman na abinci. Haka ake a kwance a tashi har a zo a yi mutuwar gaske. Dama Bahaushe yana cewa bacci kanan mutuwa. To shine ita ma wannan ana sata ana a abin nan. Sai ke cewa abin nan ai yumituni ba'da an kuntu hayyan, shine yake karɓar rayuwata bayan ina raye, ko ya sa min bacci bayan ina farke. Wa yuhyini yawmal qiyama, ranar qiyama kuma ya tada ni ba'da an akuna mayyitan, bayan da na mutu bani. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, wanda nake da yaƙinin cewa zai gafarta li ta dalili na khati'ati ummati yawmiddin. An lura, wanda zai gafarta min zunubin al'ummata, ya yarda ina daga cikin wanda da aka ce man zallazi yashfa'u indahu, to ina daga cikin wanda zan yi ceto. Ceto kuma ana yin sa ne daga wanda ya cancanci a ce ya tafi wuta ya daɗe, Allah ta'ala ya karɓe. Nan gun ina jin zuwa gobe za mu kawo batu na su ceto ɗin nan da sauransu. An lura, har Malam Suleiman ya yi ceto. Za ku ji gobe za mu sha labari, za mu sha magana. Allahumma na a yau to kaga a duniyar ma yana yi kenan. To ka gani ko? To shine da saboda haka sai ke ce mana abin da ai yawmul jaza, ranan abin da ya shafi sakamako kenan. Wa inna ma qala zalika ala sabilil inqita'i minhu ila Allah ta'ala. Ya faɗi wannan ne ya siffanta da shi kansa. An lura, ya gafarta mini kurakurai na ranan ƙiyama, ma'ana ya rufe asiri ita al'umma tasa, sai ya mai da laifin nasa ne. An lura, a yafe mana. Yanzu misali aka ce wani kana da wani na kusa da kai haka ya ɓata, ko abokinka ko maƙaddara ma ya yi wani abu da bai daidai ba wajen matarsa, sai ta je gida, ba wanda ya ce ai bai kyauta ba abin da ya ce, baba muna neman alfarma ai mana, ba da kai aka yi laifin ba, amma sai ka rinka ce a yafe mana ko a yafe mana. In ya ce yafe kuma ka ce mun gode baba, Allah ya saka da alheri, in Allah ya da ba za a ƙara jin wani abu makamancin wannan ba daga wajen mu. An lura, kaga saboda me? Kana da yaƙini da shi wannan naka din. To shine tuba-tubai na al'umma Annabi Ibrahim, al'ummarsa ta gaske. Ya ce Allah ta'ala saboda ni yana kau da kai a kansa kamar yadda yake kau da kai daga tuba-tuban mu ma saboda Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala daga ne ko. To shine li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, shi ma ana ka min dhanbi ummatika ne. Ka gani ko? Shi ma ba min dhanbi manzo Allah ne ke laifi shikenan. To shi yake ce mana ila an yaghfira lahu yawmal qiyama, ko ala yawa ila an yaghfira lahu yawmal qiyama, li'anna indana abin nan la yajuzu an yaqa'a min al-anbiya'i shay'un min al-qaba'i. Domin a wajen mu suwa Ahlul Bait alaihi salam, mabiya Ahlul Bait, a wajen imamai ba zai yiwu annabawa ko ma'asumai a ce wani abu na laifi ya ballo da gare su ba. Wa inda jami'i ahlul adali, haka nan kuma ga dukkanin wanda yake kan daidai. Ahlul adali, wanda yake kan daidai, duk wanda yake a daidai ba zai taɓa tuhumar ba annabi da wani abu na ƙazanta ba. Kamar yanzu batun baban Annabi Ibrahim ɗin nan, ai kaga dai abin dalilin da Allah ya kawo yake so ya fitar, yake bi annabi haƙuri, amma suke cewa kacokan ma suka ɗauka, maimakon ma su ajiye iya Abi Talib ɗin, to ba su yadda ma su ce ammi ba ne na Annabi Ibrahim, a'a babansa ne, saboda suna su tabbatar da cewa mahaifin manzon Allah ma haka ne. An lura, alhalin kamar nan da nake cewa wani malamin mu babban malami ne, in an san malam na iya na Zaria, to almajirinsa ne na kusa kusa, muna karatu a gurinsa, yake cewa yake min wata rana na bashi labarin lokacin Yar Aruwa, ayar nan ma na faɗi wannan magana da aka ce za a sa bam a gidansu, sai da ya ce to ina neman alfarma, in kisa za ka kashe ni ni kaɗai, amma ba a buƙatar ka sa bam a gidana, domin gidan nan akwai yara na ba su yi ma laifi ba, ni ne na yi ma laifi. Akwai mahaifiyata a shekara 80 ne lokacin ko? Yawwa, da takwas. Ba ta yi ma komai ba. Ka gani? To shine da malamin mu ya ji wannan yake ce a mahaifiyarsa tana nan raye damar da abin nan da ake. Na ce masa wallahi malam tana nan. Ya yi dariya, ya yi dariya, ce zan ma wata tambaya amma za ka yi mamaki. Ce to in haka ne da baban malamin ku da malamin ku wane ne ya fasa daukantaka? Na shiru. Ya ƙara tambaya ce da baban malamin ku da malamin ku waye ya fasa daukantaka? Da kuma yin shiru. Ya ce da baban malamin ku da malamin ku waye sadauki babba wanda ya fi sadaukantaka? Da shiru. Ya ce na san za ka yi mamaki. Na ce eh wallahi malam, ai mamakin nake da shi ai. Sai ya ce ka san in ka karanta tarihin annaba za ka ga mafi yawansu, kai in ma dai ba Annabi Isa ba, ba wanda ya rayu da mahaifansa. Ko shi kuma dubu da waƙiyarsa ta zo da babarsa ta faɗa tension, sai da ya sa Allah ya dawo da shi, ya dawo da shi wajenta dan ya tabbatar mata yana faraye. Irin azabar yanzu da Buhari, Allah ya tsine masa albarka, ya yi wa mahaifiyar Malam Turi. Ɗanta yana rayuwa wajen shekara 10, amma da yake Buhari tsinanne ne, Allah ya tsine masa albarka da mataimakansa, ya shiga tsakaninta da shi, ya shiga tsakaninsa da 'ya'yansa da matarsa. To shine malamin mai yake cewa to yanzu duk wannan abin da aka yi Malam Zakzaki, dama mahaifiyarsa tana nan kuma ba abin da ya same ta. Ce wallahi tana nan lafiya lau, sai dai mata nan ƙararrashin yan uwa in wani abin ya faru. Yace to gaskiyar magana na daban ne, ita ma kuma ta daban ce, domin ko annaba Allah ɗauke iyayensu yake ba ma a gwagwarmaya suna nan, saboda kar su ga wulaƙancin da za a yi wa 'ya'yansu a ransu su ji wani abu. To shine abin da ake kawa. To kaga wannan ma ai hujja ce kan cewa Azara ɗin nan ammi ne din dan uwan uba ne, yadda manzon Allah shi ma haka ya taso cikin abin da ya shafi yan uwan. Kuma Allah ya mana rantsuwa ma ya ce ba tasgaro ba ne, wadduha rantsuwa ne da haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine duha, ketowar rana. Wallaili idza saja shine mutuwar sai da Amina da sai dai Abdullahi, tunda a ruwayar Ahlul Baiti a sunna an ce watansa 6 ne ko 8 a ciki sai dai Abdullahi ya rasu. A wata ruwayar na Ahlul Baiti ce sai da ya wata 6 ne da haihuwa sannan Abdullahi ya rasu. Bayan sa kuma har wala sai da Amina ita ma ta rasu. To shine laili idza saja. Yanzu maraici ya kama annabin ƙarshen zamani. To duk cikin wancan tsarin ne da Allah ta'ala ya kawo ma wadda aka rabuka wa maƙala walal akhiratu khairul laka min al-ula, shine abin da ya shafi akira. Wane ne mai tarbiyarsa daga hannun sai da Amina hannun waye koma? Abdul Muttalibi. Daga hannun Abdul Muttalibi hannun waye koma? Sai da Abi Talib. To shine akhir din. Khairul laka min al-ula shine zai maka abun da duk zai hada, zai ma abun da Amina da Abdullahi da Abdul Muttalib za su yi ma shi shi kadai. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To shikenan. Ka gani ko? To bari mu wuce haka saboda masu son sai sun kafa da iya annabi ne za mu ga da irin wannan maganganun cewa shi ma Annabi Ibrahim din ammansa ne. Amma ko kwanaki na ji wani yana cewa kun san duk duniya shi a ne ba su yarda shi Annabi Ibrahim Azara mahaifin Annabi Ibrahim ba ne. Kun san abin da suke so su kare? Kun san abin da suke so su haddare ya yake? Ka gani ko? To shikenan, ƙarya ta ƙare yanzu dai ko? Tunda sarki ya ce su ƙara ya ci uban mutum. Shegu duk sun shiru da yake imanin ƙarya ga kaga ashe ba addini ba ne ciki. Sarki zai hana ya faɗa addini? Ha, kaga ashe ba addini ba ne ba. Yan iska. Ha. Yana ke cewa la ala zabi, shikenan ina ne na yawmal din ko ranar kiyama an yawmal jaza'i. Yana cewa inna ma qala zalika fi sabilil inqita'i minhu ila Allah ta'ala, yawwa yankewa mi kauya da kaskantar da kai ne ga Allah. La ala sabila anna lahu khati'a, ba dan yana da laifi ba, ya taju ila an yaghfira lahu, wanda yake bukatan Allah ya yafe masa yawmal qiyama ran a sai zunubin wannan na al'ummar sa. Li'anna ina indana, domin a wajen mu la yajuzu an yaqa min al-anbiya'i shay'un min al-qaba'ihi, saboda mun fasara shi nake tafiya in koma wajen. Wa inda jami'i ahli al-adali, haka nan a wajen duk ma'abuta hankali masu tafiya kan daidai. Wa in juwuzu alaihim saghair, duda su wasu ma'abuta adal din ma sun halatta musu cewa wai za su iya yin saghair, ƙananan zunubai. An lura fa inna taqa indahum muhibbatatan mukfiratan. To da ita ma dai shine da saga'ir din da ƙananan duk. Me aka gaya mana cewa idan mutum yana aikata saga'ir ya rena su, yawwa, a ƙa'idar malaman tarbiyya in yadda da wannan to yadda da wancan ne. Domin mai aikata saga'ir in Allah ya da ana nan wata rana zai aikata, to kawai ba su sabo, ka gani? To sai ke cewa Wa idza maritu fa adafa al mardu shi kuma ila nafsi. To kun gani ba, mutumin da bai yadda ma ya ce Allah ne ya dora ma ciwo ba. Kai jama'a, kun ji fa kamu a nan mun take. Sai ce wa idza maridtu, in na yi rashin lafiya, bai zai ce idza maradani ba, Allah ne zai cutar da kai. Allah bai ma yadda ya ce Allah ya dora ma rashin lafiya ba. Ya ce in na yi rashin lafiya kuma wa huwa yashfini, shine yake ban lafiya. Kaga ba da lafiya alheri ne. Annabi Ibrahim alayhi salam. Kaga ni ko innal maqsuda shukr ni'amahu min ni'matullahi ta'ala, yana gode ni'iman Allah ne. Walau kana al maqsudu bayanil qudra, dole ne maqsudin sa shine bayani akan kudura na Allah li azafahu ila Allah ta'ala, saboda dangantuwan abin daga Allah madaukakin sarki, abin nan Allah madaukakin sarki. Wa nadhirahu qaulul Khidr alaihi salam, kishin wannan ko kininsa faɗin Kidir, fa aratu an a'ibaha, sai na nabi in aibata ta, sun maƙala fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma. An lura nan ne bai ce fa arada Allah an a'ibaha ba, alhalin da ilimin Allah ne. Allah ne ya bashi umarnin wannan jirgin na marayu a yi mata shaidar da azalimin in ya gani zai ce kai wannan ta buga, ta dan tana da guga kamar mota haka, ya dan ƙwarshe jirgin a ta magada ce akwai dalilin da sa ne haka. Akwai wani mugun sarki ya sa cikin a nan, duk mota ta zo lumi lumi ya ce ana kwaciya, sai na so in dan lalata ta, dan malgwada wani wajen saboda ya ce ta buga kawai a wuce da ita. Shi yasa na yi wa jirgi, shi ma ce fa'aratu an aibaha, Allah ne ya bashi umarni amma ya ce fa'aratu an aibaha, sai na so in aibata ta. Amma can sai ya ce kuma abin nan fa'ara da rabbuka an yabluga ashuddahuma, Ubangijinka ya so su balaga su kai girma. Ka gani ko? To kaga ladab kenan na annabawa. Kidir din ma da ba a yarda a wata ruwaya ce ba annabi ba ne ba, amma dai yana da ittisali da Allah ne, Allah yake sa shi ya kaza. Ko baka lura ba to da dare ne. Wa inna ma hudhifal ya ati li'annahu ru'usul ayat, an cire ya ya'o'i a jiki saboda menene? Ru'usul ayat ne, ƙarshen aya. A gani ko? To shine. To sai ke ce mana wa hadha al-kalamu min Ibrahim, wannan maganganu gaba ɗaya daga Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Innama sadara ala wajhil ihtijaj, ya kawo shi ne a matsayin kafa hujja ala qaumihi, ga mutanensa. Shi ba zai bautawa wani abun bauta wanda bai da ɗaya daga cikin wannan abubuwan, bai masa ɗaya daga cikin wannan abubuwan da ya lissafo, bai tsammanin ɗaya daga cikin wannan abubuwan da yake tsammani daga Ubangiji da yake bautawa, shi ba zai bauta masa ba. In kuma suna tsammanin hakan kuma ana masa haka, to daɗa su ma suna da hujja yanzu su ci gaba da bauta abin da suke bauta. To ya ka gani? Su kan za su tsaya su yi garau, ya zane su da ruwan cikin su ko? To shi ne yake cewa abin nan wal ikbar bi annahu la yasluhu lil ilahiyya illa man fa'ala hadhihi al af'al. Bai halatta ba ga ilahiyya in ba ilahin ne yake aikata irin waɗannan abubuwan da Annabi Ibrahim ya lissafa ba. Summa hakallahu anhu annahu sa'alahu wa qala. Sannan Allah ya kawo ruwayan cewa Annabi Ibrahim ya roƙe shi ya ce masa rabbi habli hukuman, Allah ka bani hukum. Hukum menene hukum? Yace bayanu shay, ka bani magana dalla dalla, duk abin da na faɗa a gama zagaye zagaye in haɗa majalisa ko wani abu ya faru a ƙasa. Yanzu misali kamar sai Zakzaky ko, kaga in wata rugunzumi ya faru a ƙasar nan za a yi gum a yi ta bayanai, wannan ya ce kaza, profesa wane ya ce kaza, mai fashin baƙi wane ya ce kaza, mai wane ne. Daga mai fashin fari ya yi magana sai ya ce la ilaha illa ta habli hukuman kenan, shine hukuman faɗan maganar daga da ya ce hab yanzu ne magana haba ka gani ka ji mafita, to shine habli hukuma. To kuma wannan ba kowa Allah yake bai so da ya lamunin cewa ya zama shiriya tana hannunsa. Ka gani ko? A gama shiriri ta da yayi magana ya ce eh wallahi ka gani, ai na ga ma matsalar Zakzaky fa kawai shi'a, to bi mashi'atin Allah haka. Ka gani ko? To shine habli hukuman ai bayani shay ala ma taqtadihi al hikmatu, in yi bayani ya daidai da duk abin da ake buƙata, ba wata hanya kuma da za a ba a sake, dole wannan din shi za a yi ya zama wuta. Wakila wani ƙauna aka ce innahu al ilmu, habli hukuman ma ni ilmi, to ai da ko to shine an Ibn Abbas, yani ilman ila ilmin, ƙara mun ilimi akan ilimi, ilmin ala ilmi shine hikima. An lura, ilimi akan ilimi. Ai karatu ne ga na rubuta ake da su a cikin littafai, amma wani sai kaga mutum ya daɗe yana karanta, malami ya daɗe yana karatu, amma in ya ji sai da ya yi bayani da ya ɗauka ce la ilaha illallah, kuma ka gan shi wallahi a littafin nan mun daɗe kuma da karanta shekara ta wajen 40 ina bin wajen nan, kuma wallahi na amma wallahi ban taɓa sanin haka ake nufi ba, shi haka ne.
To baka da ilimi ala ilimi, baka da hikima. An lura wata rana wani ba Allah, bari man faɗi na Sheikh Lazara ne, lokacin da muke wata waƙa da ake ce mata "Gyara Kayanka". An lura ai tunda cikin Tijjaniya Malam Turi ya tura mu muka shiga da izininsa, tunda kawai sai a shiga kasuwa, shiga sayo littafi kaza ka dudduba, to sai a gaya wa su Shehu. An lura, saboda kaga shi ba kace kace za a yi ba, batun da yana da ɗalibai hatta cikin yan uwa. Na ce akar makalla, ni ma gani nan, Shehu shehu na ne, batija ne ni ma. Ce to kaji ba, kaji ba, kaga ba za a ɗora a kan teburin mai nama a yi maka kace kace ba. Ya ce a je kasuwa. Na shiga kasuwa, kuɗi na 3,500 lokacin nan. Ina shiga gwanin tambayi littafin, aka ce 3,500. Sai na zare na sayo. Ce to a duba shi sannan sai a yi magana da Shehu. Na ce to. Sai na ji daɗin wannan izinin ma da zo da ji aka zo in nuna ma wanzu guri, a'a kawai sai ka duba. Kuma da Allah ya tashi sai ya ɗora hannuna gun da ake so in gani din, kuma na gani, kuma na ebo na faɗa din, kuma dai alhamdulillah yake. To shine Sheikh Lazara zai je tun daga Najeriya, aka ce ya sa ta waƙar a mota har ya mai da ta ƙara, ya ce a juya, ce la ilaha illallah. Malam Zakzaky ba ƙaramin baiwa Allah, ka ji karatu a cikin littafin nan tsoho mun daɗe da saninsa, amma ka ji a waƙa yanzu an tattare mana shi lokaci guda. An lura yake shan mamaki. To wanda Allah ya bai hukuman ɗin kenan. A gani ko, rabbi habli hukuman wa alhiqini bis salihin, sannan ka rizkar da ni ga salihin. Yanzu wannan bari mu babbar batun ta sai gobe. Wa alhiqini bis salihin tana da magana babba babba, su uku ne a cikin wannan surar. Kuma gobe in Allah ya da izinin Allah za mu yi magana a kanta. Kuma gashi gobe har wala yau da muna da batun auren shi wannan waje an lisana sidikan kai nake so, lisana sidikin. To gobe akwai batun auren kuma lisana sidikin, daidai gwargwado dai abin da Allah ya hore za mu ɗanyi insha Allah. To Allah ta'ala ya ba da lada, ya ƙara mana ganiya, ya ban mu da ‘'ya'yan annabi su ci gaba da ɗora mu akan daidai. Alhamdu annabi da iyalan tsarkaka. To ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad.